من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wato rabe-raben ibada ta bakwai. Wannan ibada ta bakwai ita ce malamai suke kiranta ibadatul huwiyya. Ita kalmar huwiyya kalma ce ta Larabci. Abinda take nufi shine wani matsayi ko wani abu da kake da dangantaka da shi, wanda kai fice da shi aka kuma san ka da shi, ita ce huwiyya. Misali, idan ɗan Najeriya ne ya fita ya tafi wata ƙasa, zai ɗauki fasfot wanda ya nuna cewa shi mutumin Najeriya ne, to wannan huwiyarsa ita ce Najeriya, ita ce kira huwiyya. Mutum a cikin sana'o'i da ake yi, idan ya zama harkar sana'arsa likita, to wannan sana'ar ta likita ita ce huwiyarsa, wanda in an zo ana maganar shi wani irin matsayi, wace irin baiwa Allah ya masa, wani abu yake da shi wanda yake ba al'umma gudunmawa, kaga sai ce likita ne. Idan mutum kasuwanci yake yi, wannan kasuwanci shine huwiyarsa, ita ce gudunmawar da yake ba wa al'umma. Idan malamin makaranta ne, wannan koyarwar ita ce huwiyarsa. Kai ibadatul ita huwiyya tana ɗauke da abubuwa guda biyu, shi tamkin, na biyu ko mas'uliya. Tamkin shine Allah ya baka dama. A cikin suratul Hajj, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Sai ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Kalmar in makkannahum ita ce ke nuna huwiya. Tamkini shine Allah ya baka dama, ya ɗauki ragamar wani abu ya danka a hannunka, ya kuma hore maka rawukan mutane su yadda su bi ka dole, ko sun ƙi ko sun so. Tasirin wannan, to wannan tamkinin yana cikin huwiya. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cewa nanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wancan tamkini Allah yana cewa zai taimaki wanda duk suka taimake shi. Haƙiƙa Allah mai ƙarfi ne kuma azizun buwayayye ne, ƙawiyun aziz. To tamkini kenan, wanda dai Allah ɗauki ragaman mulki ya bashi, to ya masa tamkini, ya hore masa ƙasar gaba ɗaya, sai abin da ya ce maganarsa ita ce magana. A wancan ɗaya ayar kuma yana cewa shine ya raba arziki tsakanin bayinsa, ya raba wa kowa irin baiwar da ya masa, wannan ya bashi kaza, wancan ya bashi kaza, wannan ya bashi kaza, ba dan komai ba sai dan shashe su dinga wa shashen su hidima. Wannan gudunmawarsa za ta taimaki wa'yancan, ta wa'yancan za ta taimaki waɗannan. To wannan shine huwiya, tamkini da Allah subhanahu wataala ya bayar. To a cikin tamkini, duk inda Allah ya baka wani matsayi, ya hore maka wani abu, to wannan horewar zaman kanta take. To a ƙarƙashinta kuma akwai mas'uliya, wato akwai wani nauyi na Allah a kanka.
Duk inda Allah ya baka wani matsayi, in kana so ka fahimce shi, to ka ɗauko takardar kuɗi, ɗauko ₦20, ɗauko 50, ɗauko 100, ɗauko 200, ɗauko 500, ɗauko 1000, kamar tamu ta Najeriya ka ɗauko 10, ka ɗauko ₦5. Dukkaninsu za ka tarar tana da fuska guda biyu. Ko akwai wani kuɗi da ba fuska biyu ne da shi ba? Shine ana cewa wajhani li umlatin wahida, amma kuɗin guda ɗaya ne. Duk ran da aka wayi gari fuska ɗaya akwai zane ɗaya babu, to ba mai karɓa wannan kuɗin. To haka duk abin da Allah ya ɗora maka ya ba nan damar kai tafi da ita, baka kuma kula da nasu haƙƙin ba, to wannan tamkinin da ya baka baka sauke nauyin Ubangiji a kanka ba. Saboda haka yanda a duniya ba za ka kai kuɗi mai fuska ɗaya amfani ba, haka wannan matsayin da ya baka a lahira ba zai amfane ka ba, sai dai zama mutum hukuba kuma. To wannan muhallin wannan ibadar ita ce ibadar da wato ilmaniya ta zo ta cire ta. Me ilmaniya? Shine wato secularism. Secularism shine an zo an ce dukkan rayuwa ta yau da gobe kurin sai dai a fidda Allah daga cikinta. Abinda kawai Allah yake da hannu a ciki shine aka yi kiran sallah ku tafi ku yi sallah in kun ga dama. Idan kana da kuɗi ka ga dama ka fitar da zakka, in baka fitar ba wanda zai ce da kai kala. Sannan in Ramadan ya zo ka fara shi ran da ka ga dama, ka sauke shi lokacin da kake so. Waɗansu sun ga dama ma ana cikin Ramadan ɗin su je su dinga yin abincin sayarwa, waɗansu su dinga ci, haka dai gashi nan. To wannan wai shine ma ɓangaren Allah, amma shi ma na Allah ba a yadda ma a kulawa da Allah haƙƙinsa a wannan ɗin ba. Sauran abin da ya shafi kasuwa, ya shafi fannonin ilimi daban-daban, ya shafi harkar mulki da siyasa, to daman gaba ɗaya an zare hannun Allah a ciki, an ce ba ruwansa. Kuma gashi ya ce zai tashi kiyama. In ko zai tashi kiyama, wayannan abubuwan su ne rayuwa, su zai dawo da su kuma hukunta kowa. Sannan kuma kullum mutum ya zo yin sallah ko bai nafila ba, zai karanta su 17 cewa maliki yawmiddini. Wannan kalmar tana da ban tsoro, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Tun da shine da ita kuma zai sakamako, to babu wani abu da zaka yi zare da abawa ko mun kankantarsa, sai ya tantance shi, sai ya aje shi, kuma sai ka gan shi a ƙwaryar sanka, sai kuma hisabi a kansa. To ita ibadatul huwiyya ana yin ta ne dan wannan, kai ƙoƙari ka sauke wa kanka nauyin da yake kanka na sarkin sarakuna subhanahu wata'ala. Wato idan muna so mu ji tsoron Allah, mu fahimce shi ta fuska kankanuwa, mun ga a cikin ayatul kursi yana cewa Allahu, sai ce la ilaha illa huwa, sai ce alhayyul qayyum. Kalmar nan guda biyu alhayyul qayyum, in aka kalle ta da basira tana da ban mamaki kuma da akwai ban tsoro da kuma girma na Allah. Alhayyu shine rayayyen da rayuwarsa ba ta aro bace, kuma babu ran da za ta kare. To in ka auna sai ga duk sarkin duniya da shugaban ƙasa da shugaban soja da kowa, in ya fice wajen alheri yana ta yin abu, idan akwai wanda ba sa so to abu ɗaya za su yi sai su yi masa kwantan ɓauna, sai su kai shi lahira, an rufe layinsa kenan. To sai ce maka shine alhayyu, ba ranta irin wannan za ta same shi ko ba wanda ya isa. Sai dai a barku da bege. Yanzu America Kennedy kashe shi suka yi, ana son sa. A nan Najeriya kullum sai begin su Tafawa Balewa ake da Sardauna, amma tun an share su sai dai a tada zancen, saboda ba su da wannan rayuwar irin tasa. Wato wanda da an taba shi za a iya kau da shi, alherinsa ya tafi, in sharri ne an rufe shi kenan, wani bai isa komai ba. To wange shine ba wanda zai masa wannan. Sannan da ya ce shine alƙayyum, akwai wanda shi kuma ba a kashe shin ba, sai a zo a yi gangami ko a karɓa mulkin, sai a saka shi a cikin shiga ba biya, mota ce kawai bai isa ya buɗe ta fita ba, a haɗa shi da jami'an tsaro a kai shi kurkuku a ajiye, sai dai a dinga miƙo masa abinci. To sai ce shine alƙayyumu, ba wanda ya isa mar wannan, babu. Duk abin da iso yi ta zauna shi kenan. Yanzu ba kiyama aka ce ya ce zai yi ba, in ya ce ya fasa ta billahi lazi la ilaha ta fasu, ce ba za a tashi kiyamar, ce amma daina mutuwa shi kenan. In ya ce ya rufe wuta, ya rufe aljanna, duniyar gaba ɗaya shafe ta, ba abin da za a yi.
To me wannan duk abin da za ka yi, to kai ƙoƙari ka kula da shi. Kuma yana ta gaya mana shi baya gaggawa. Rana ɗaya a gurinsa ka alfi sanata mai mata uduna. Shekara dubun mu da muke kirgawa, shi a gurin Allah bata kai wuni ɗaya ba. Sai ga mutum yana ta shigantaka, yana ta abubuwa, ana ganin ya ja lokaci, shi kawai gurin Allah bai ga wani lokaci ya ɗauka ba. A lissafin mu ne kawai. Sannan wani zaki cewa inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madatsa yana jiran kowa ya gama duk abin da ke sai zo ya same shi. To da aka ita ibadatul huwiyya ana nufin cewa duk abin da za ka yi, duk abin da Allah ya hore maka, to sai ka san me yake nufi a ciki, me za ka masa ya zama ibada kai akan wannan abin, kuma ka bauta wa Allah subhanahu wataala, ka sauke nauyin da yake kanka. To sai Annabi alaihi salam ya fito sai dinga yi mana fassara, sai ya ce da mu a wani hadisi na Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, ya ce da mu: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal waladu fi mali abihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan hadisi da Annabi alaihi salam ya kaya nuna mana duk abin da Allah ya baka na matsayi, to ibada ta shiga. Sai ce kowane ɗayan ku mukiyayi ne, kuma kowane ɗayan ku sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Sai ya dinga fasin baki, sai ya ce fal imamu ra'in, shugaba a duk inda yake kiwo Allah ya danka masa na jama'ar da yake shugabanta. Wato ya ƙunshi shugaban ƙasa, ya ƙunshi gwamna, ya ƙunshi sarki, ya ƙunshi kwamishina, ya ƙunshi minista, ya ƙunshi head of government parastatal, ya ƙunshi director, ya ƙunshi principal, ya ƙunshi malami ma mai kula da aji, ya ƙunshi wannan, ya ƙunshi mai unguwa, ya ƙunshi dagaci, kai dan ayaga ma ya shiga ciki. Sannan duk wani abu da ya shafi shugabanci ga baki ɗaya ya shiga. Direba in aka shiga mota zai tuka mutane daga wani gari zuwa wani gari, shine shugaban tafiyar gaba ɗaya, domin motar a hannunsa take, shi ke tafiya. In jami'an tsaro suka tsaye da shi ko masu kula da hanya, ba za su yi wa kowa magana ba, shi kaɗai za su yi wa magana. Saboda haka nan tafiyar shine shugaba, ba wanda zai dinga masa karambani ko katsalanda a ciki, sai dai a bashi shawara. Sannan in tafiya ta kama mutane suka naɗa wane shine shugaban tafiyar su, shikenan wannan shugabancin ya kama shi. Idan akwai masu shara suka zaɓi shugaba suka ce wannan shugaban su ne, shikenan wannan nauyin ya hau kansa. Allah yana nan yana kallon sa a mazauninsa na shugaba, kuma sai ya tambaye shi akan wannan. In tafiya ta kama mutane suka ce wane ne shugabanmu, shikenan wannan ta shiga ciki. Kowane irin shugabanci in dai aka naɗa ka mutane suka ce sun yadda ka jagorance su, shikenan ibada ta shiga. Ubangiji ku subhanahu wata'ala, kaga a waccan aya cikin suratul Hajj da ya magana allazina in makannahum fil ardi aqamu salata, sai ce duk wanda zai ba shugabanci to abu uku zai wa Allah, Allah ya yadda ya masa, shine aqamu salata. Duk shugaba ya ƙoƙari ya tabbatar sallah ta tsaya a inda yake shugabanci. Sannan shugabancin nasa mai ƙarfi ne, na jama'a ne gaba ɗaya na mulki, to atawai zakata, ya tabbatar ana fidda zakka. Sannan na uku, ya tabbatar ya kafa al'umma wadda za su dinga umarni da kyakkyawan aiki suna hana miyagun ayyuka, shine amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Wanda duk suka yi wa Allah wannan, to Allah ya rantsuwa sai ya taimake su. Wala yansuranna Allahu man yansuru, sai ce inna Allaha laqawiyyun aziz. Wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Kafin ma ya faɗa abin sai ce inna Allaha laqawiyyun, hakika Allah mai ƙarfi ne, azizin ko waye, babu abin da yake gagararsa. Sai ce su waye za su taimake? Sai ce su ne wanda ka ba su mulki za su yi mun waɗannan abubuwa guda uku. To shugaba a inda yake shugabanci ba a neman sa da na yawan nafulfuli, ba sa kansa, ba a neman sa da yawan karanta alkur'ani, ba a neman sa da wa'insu aikace-aikace na wurde-wurde da lazimai. A'a, abin da ake nema a kansa ya wurjanjan ya tsaya ya tabbatar da adalci, ya tabbatar rawukan mutane sun tsira, Ya tabbatar da mutuncin mutane ya tsira ya tsaru, ya tabbatar da dukiyar mutane ta tsaru, ya tabbatar da nasabar mutane ta tsaru, ya tabbatar da hankulan mutane sun tsaru. Za ka iya zuwa dokar daji dare ya kama ka kai kwanciyarka, ba ka jin ɗar wani abu zai same ka. To shugaba ya aikinsa. Duk inda ya tsaya ya yi wani abu na adalci minti 5, duk wanda ba shugaba ba sai ya shekara 60 ba ƙaƙƙautawa yana abin ba zai daidai da wannan ba. To ita ce ibadatul huwiyya. Haka ake nema akan wanda Allah ya ɗauki ragamar jama'a ya danka a hannunsa. Ibada ce sai ya tashi haika, ya tsaya tsayin daka, Ubangiji ya ga zuciyarsa, duk waɗannan abubuwan sun tsaya. Shi umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka da ake neman shugabanni su yi, shine zai tantance al'ummar musulmi ya bambanta ta da waje ba musulmi ba. Duk inda ka sami 'ya'yan itace, lemo ko mangwaro ko ayaba ko wani abu, duk kyawawa, sai ka saka rubabbe guda ɗaya ka zuba su a kwando ɗaya, ƙanƙanin lokaci duk zai harbe su. To Allah saboda shi ya halicci mutane, ya halicci bai, ya san halinsu, sai ce idan aka bari mai ɓanna yana cikin al'umma ba a kauɓe shi ba, to kamar rubabban ɗan itace ne, zai harbi sauran gaba ɗaya, al'umma za ta lalace. Shi sa ce dole a kafa waɗanda za su dinga umarni da kyakkyawan aiki, suna hani ga miyagun ayyuka koyaushe. To in ana haka shi kina al'umma sai ta tabbatar da matsayinta na kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan shugabanci kenan na al'umma. Ko tafiya ce ta kama ku aka ce ga shugaba, dole haka za a yi. A cikin Itahafu Sadatul Muttaqina yana cewa, mai littafin yana cewa wata rana tafiya ta kama waɗansu mutane su uku, ɗaya ya zama shine shugaba, sauran biyun ko mabiya. Suna tafiya sai hadiri ya gangamo a dokar daji, dole aka tsaya. Sai shi wannan shugaba ya je kakkaryo tsumangu, aka ɗaɗɗe haƙa rami, ya kafa dirkoki. Nan da nan ya ɗabi 'yan tsumokarai da kayayyakin da suke da shi, sai ya fitar da rumfa, sai ce to ku shiga. To ya ka samu wani guri, bai a samu wani abu da za a ɗaura ko kamar damar rafi a kakkarya a ɗaura, babu. Shi sai fito waje ruwa yana dukan sai ya rufe, ya riƙe gurin da hannu, sauran suna ciki. Sai suka ce masa, ya ka fito ruwa ke dukan kai? Ce ba ni kuka ce shugaba ba, ai shine aiki na, in ga na kare ku babu wani abu zai dame ku. So da haka tunda na sa ku a nan ragowar gurin, in na bari na shiga cikin ruwa zai jika ku ya jika ni, don haka dole ni in tsaya ne aikin da aka ɗora min. Sai suka ce ai sai ka bari ka shigo. Sai ce kun sauke ni kenan, ai ba ku da ikon da za ku bani umarni tunda ni ne shugaba. In kun sauke ni ne ku faɗa, ni ma sai in shigo kuma a sake zaɓar shugaba. Sai mu sauke ka, ce to ku ƙyale ni. Har aka ƙara ruwan haka i tsaya. To wannan ibadatul huwiyya kenan, wanda duk yake shugabantar jama'a to abin da zai tsaya i kenan. Sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin da Hudai'a wani mawaƙi ne ya addabi mutane, kullum ya wannan zambo, ya wannan zambo, suna Umar sai ya sa aka kama shi, sai aka kai shi kurkuku. Da aka sa shi a kurkuku ya sha wuya, to sai ya fahimci a ina zai iya kama sai na Umar radiyallahu anhu. Sai ya fahimci yana da tausayi, ba zai bar mai ƙaramin ƙarfi ya galabaita ba. Sai ya masa wata kasida: ma za ta ƙuli li afrahin bizi marahin zugubil hawasili la ma'un wa la shajarun alqaita kasibahum fi qari muslimatin faghfir alayka salamullahi ya Umaru. Yana ce me zaka faɗa li afrahin ga yan, wato yan shila irin na tattabara ko irin na harbiya ko na kurciya, bizi marahin, a wani muhalli ne ake kisa bizi marah, zugubul hawasili, wato gashin su na kyankyasa ne, ba su da gashi da za su iya tashi na fuka-fuki su je su nemi abinci. Wannan gashin furi-furi na kyankyasa shine kada a jikinsu. Sannan kuma wayannan yan shila la ma'un wala shajarun, ba ruwan da za su sha ko ba ma bushi da za ta yi musu inuwa. Me isa suka zama haka? Sai ce alƙaita kasibahum fi qari muslimatin, me nema musu abinci shine kuɗai ka jefa shi a kurkuku. Sai ce fa gafir alaika salamullahi ya Umaru, ina fatan Umaru kai mun afuwa, yawancin Allah tabbata gare ka. To sai ya ce da shi baitin da nake so in kawo, Sai ce da shi antal imamul lazi min ba'di sahibihi alqa ilayka maqalidan nuhal basharu lam yusiruka biha iz qaddamuka laha lakin li anfusihim kana bihal usaru. Yace kai ne wanda bayan abokinsa ya rasu, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, dukkanin masu hankali na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama suka haɗu suka danka ragamarsa a hannunka. Harkar masu hankali gaba ɗaya sun danka ta a hannunka kai musu jagora. Sai ce amma fa ka sani lam yusiruka biha, wannan ragamar da suka danka a hannunka ba dan su fifita ka ko su daga alkadarinka ba ne, ka zama kai ne Umar Halifa, kana tafiya ana girmama ka ana baka kariya, ba wannan suke nufi ba. Abin da yasa suka naɗa ka suka baka wannan shugabancin kansu suke so, saboda sun san in ka karɓa za ka yi aikinka, kai ba za ka huta ba, kai ba za ka ci ba, kai ba za ka yi bacci ba, amma za su ci su ƙoshi, za su yi bacci, za su yi tafiya cikin aminci yadda diran su yake so. Kaga ya fito da cewa ga aikin da ake buƙatar shugaba yi, kuma an san haka za ka shi sa aka naɗa ka. Sai ce to a fito da shi. Sai ce daga yau kaka ƙara zagin kowa. Sai ce ai wannan ita ce sana'ata. Sai ce ga dinare 1000 tafi kasuwa. Ya ce daga yau na baka dinare 1000, na sai mutuncin musulmi, ka tafi kai sana'a, ina jin ka sake zagin wani, wannan harshen naka duk zan datse shi. Kuma ya tabbatar zai mar haka, dole ya haƙura, ba wanda zaka ƙara zagi. Shi kenan aka share, aka rufe shafin sa, ko ce ga dubu dinare 1000 nan, ka tafi ka je kai kasuwanci. Kaga yanzu wani dinare 1000 yanzu a maganar kuɗi ai sun kai miliyan 19. Haka ya ce je ka je kai sana'a, in ka sake zagin wani zan yanke maka harshe. Yake ne haƙuri tafi, dole ya sana'arsa. To wannan ita ce shine wato ibadatul huwiyya kenan, shine abin da zaka yi wa Allah. Minti 5 da zaka yi sai an baka ladan da wanda ba shi da mulki ko in zai azumi na shekara 60 bai taɓa shan ruwa ba, shekara 60 bai taɓa bacci da daddare ba, to bai zai samu abin da ka samu na minti 5 ba. To sannan a nan kuma dai sai Annabi alaihi salam ya sake cewa to shi fa mai mulki yana cikin haɗari. Sai ce ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kana lahu bidanatani, bidanatun ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alayhi, wa bidanatun ta'muruhu bil sharri wa tahudduhu alayhi, wal ma'sumu man asama Allah. Ba wani annabi daga cikin annabawa alaihi wasalamu da Allah ya aiko, ba wani shugaba da Allah ya taɓa dan ragama al'umma a hannunsa, face sai yana da basake ciki guda biyu. Ma'anar basake ciki tsohuwar Hausa ce, wato makusanta wanda zai buɗa musu cikinsa, za su yi magana, za a yanke hukunce-hukunce da su. Ya ce yana da guda biyu. Biɗana ɗaya ta kirki ce, kuma tana jan hankalinsa akan alheri, tana cicciɗa shi, tana cicciɓa shi, tana ƙarfafa masa goya alheri. Ɗaya biɗanar kuma a sharariyar biɗana ce, duk abin da yake na sharri shi take ɗora shi a kai, kuma tana cicciɗa shi, tana ƙarfafa masa gwiwa. Sai Annabi alaihi ce sai fa wanda Allah ya kiyaye. Ka ga ma'anar wancan yafi yawa kenan na sharrin yafi, kuma zuciya ta fi son haka, shedan yana son haka. Sannan aka samu asharai suka kewaye mutum, shikenan abu ya ɓaci. To don haka wanda da yake shugabanta al'umma, babu abin da ake buƙata gurin al'umma illa su yi masa addu'a ta gari, saboda shaidan na ya ƙasa, zuciyarsa na ya ƙasa, sannan wanda suke kewaye da shi ma haka. Umar dan Abdul Aziz ya ce duk mai mulki idan za a shiga gurinsa, mafi yawan masu shiga gurinsa sai sun tantance labaran da duk suke abubuwan da suke faruwa a gari, sai sun tace su, sun tace su, sun tankaɗe su, sun tankaɗe wanda zai masa daɗi a ziga shi, to da shi za a shiga a gaya masa, ma abin da yake na gaskiya ba zai sani ba. Sannan aka zo kuma ana tattaunawa, aka rufe ƙofa ana tattaunawa, to ba wanda zai faɗi ra'ayinsa sai ya fahimci inda ya karkata, sai a mara masa baya. Ina za a alheri da wannan? To da haka wanda yake tattare da irin wannan, sannan ga zuciyarsa ta san iko ba ƙaramin maye yake sa mutum ba, sannan ga shedan yana nasa, to shikenan sai ga abubuwa sun ɓaci. Idan ya kuskure gaba ɗayan mutan ƙasar sai ya taɓa su.
In ya yi daidai sai ya taɓa kowa a ƙasar, yaron da yake ciki ba a haife shi ma sai abin ya taɓa shi. To saboda haka ake masa addu'a. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa da za ta ga Lailatul Qadri a iyakance mata addu'a ɗaya tak ake so ta yi wa al'ummar musulmi, ta ce da sai ta yi musu a taiwa shugaba na gari addu'a. Domin ya zama nagari shi kenan. Da Imamu Abu Hanifa ya ce da yana da addu'a kamar yankan wuka, to da shugaba zai wa. Saboda in ya kirki ya gyaru, kowa sai abin ya taba shi. In ko ya zama tsinanne abu ya ɓaci, to kowa sai ya shiga cikin tsinewar. Kuma talakan shi zai fi shan wahala, dan shine dama ba shi da komai. Al-Imam An-Nawawi shi ma haka yake faɗa a cikin littafinsa At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an, yana magana akan falala ta sauke Alqur'ani. Sai ya ce in an sauke Qur'ani akwai buƙatar da zai yiwu a gayyaci mutan gari gaba ɗaya su haɗa a gurin, domin Allah buɗe ƙofinsu na rahama, duk abin da aka roƙa zai yi. Abin da ya fara faɗa ya ce in musulmi sun sauke Qur'ani za su yi addu'a, sai ce abu na farko da za su yi su roƙi Allah akan ya shugabansu yi masa jagora, sannan komai su roƙa, domin in bai samu wannan ba duk abin da suka roƙa ɗazu ne wancan shi kaɗai sai rushe komai. Wannan na ɗan yi dajiya ne akan mu ƙasar mu kusan a duniya ita ce ta fita ya zakka. Duk inda shugabanninmu suke sai dai mu yi la'ana mu zagi, amma ba za mu roƙi Allah ya gyara su ba. In muka la'ance su muka zage su, in suka ƙara yin dawa to mu muka fi kowa shan wuya. Amma duk sauran ƙasashe yi wa shugabanni suke addu'a, saboda haka dai da ka je gan sai gansu abin sha'awa, an samu damar yin abubuwa, komai ya haɗu cip cip cip, ƙasa tana ƙara yin gaba. Amma mu nan sai dai kullum a dinga baya, ba a san a faɗi alheri a kowace irin harka. To saboda haka wannan ba abu ne wanda yake mai kyau ba, amma dai ga yadda shugabanci yake. To a nan tsarinmu da muke kai yanzu, shugabancin da yake shugabantar jama'a zaɓarsa ake a ɗora. To kaga waɗanda suke da alhakin su zaɓo wanda za su tsero da mutane takara, ita ma su ma akwai ibadatul huwiyya a kansu. Zaɓen da za su yi na wanda zai shugabanci jama'a a matsayin kansila ne, a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, a matsayin ɗan majalisar jiha, a matsayin ɗan majalisar wakilai na ƙasa, a matsayin ɗan majalisar dattawa, a matsayin gwamna, a matsayin shugaban ƙasa. To duk wanda suke da alhakin tsayarwa, muddar sun dubi wani abu da ya shafe su na ƙashin kansu don biyan buƙatar kansu ka tsaye da shi ga jama'a. To Annabi alaihi salam ya ce wanda duk a cikin al'umma ya naɗa musu mutumin da bai dace ba, kad khana Allah wa rasulahu wa jama'atul muslimin. Allah ya ha'inta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ha'inta, kuma ya ha'inci al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ma'ana wannan sai Allah ya fidda haƙƙinsa a kansu gobe kiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi haƙƙinsa a kansu gobe alƙiyama, kuma adadin mutanen ƙasar nan sai sun nemi haƙƙinsa a kansu gobe alƙiyama. To kaga wannan ibada ce, amma masu harkar siyasa ba sa tsammanin Allah zai tsaye da su gobe ita tambaye su. Wanda ka san kana bacci ka tashi, yanda nake bacci na tashi haka zai tambayi kowa akan abin da yi. Sannan wanda zai je ya ɗauki ɗan yatsan sai jefa ƙuri'a, shi ma wannan ɗan yatsan nasa ibada ce, domin Allah tun da yake bai taɓa maimai na zanen da yake jikin ɗan yatsa ba. Shi yasa za ku ga idan wani abu ya taso ana nema gurin mutum don a same shi, kar a sami wato maimai ko wani runto, sai a ce dangwala ɗan yatsansa. Idan ya dangwala ɗan yatsansa aka ɗauka, in duk mutanen duniya wanda suke raye yanzu da wanda aka yi su tun zamanin Annabi Adamu alaihi salamu da za su taso kowa ya dangwala hannunsa, to ba zai daidai da nasa ba, nasa shi kaɗai ne. Kuma yana faɗa mana Ubangiji cewa bala qadirina ala an nusawiya banana, in kiyama ta tashi hatta wannan zananin sai an dawo da shi. To ka ɗauki ɗan yatsanka wanda Allah ya wannan zanen, ka ɗauka ka sakawa wanda bai dace ba dan an baka wani kuɗi ko dan wani son zuciyarka, ran da wanda ya maka ɗan yatsan ya tsaye da kai, ran nan zaka gwammace kiɗa da karatu. So da ka duk abin da mutum sai ka dubi abin da i dace, wanda in Allah ya tsaye da kai ba za ka ji kunya ba, ba za ka rasa jawabin da za ka yi a ce an gamsu da kai ba, to sai ka kula da wannan. Wannan ita ce ake kira ibadatul huwiyya. To sai abu na biyu, Annabi alaihi salam ya ce war rajulu fi baitihi ra'in, Mai gida a gidansa makiyayi ne, dole ya kiyaye lafiyar mutanen gida, ya kiyaye jin daɗi na mutanen gida, ya kiyaye walwala ta mutanen gida, ma'ana da gurin zama da abinci da abin sha da sutura da kuma kwanciyar hankali da kuma yi musu tarbiyya, a tarbiyyanci hankalinsu, a tarbiyyanci tunaninsu, a kula da zuciyarsu, abin da zai taɓa zuciya ya keta alfarma, a kiyaye wannan abin. To wannan yana kan wato mai gida. Sannan duk 'ya'yan da suke hannunsa, rayuwarsu ta gaba tana wuyansa, shi zai tsara musu don ba a haife su da hankali ba, shi zai tsara musu, ya dube su, ya shirye-shirye, ya dukkan gudunmawar da zai bayar yadda hankalinsu zai rayu, a raina hankalin ya nuna. Sannan kowanne a nuna masa alƙibla ta abin da ake so ya yi a rayuwarsa na wata sana'a, ya zama ya taimaki al'umma da wannan abin da aka ɗora shi a kai, ya wuce zilla da wulakanci. To idan mutum bai yi wannan ba, ya fi 'ya'yansa ya basu sasakai, suka fita suka zama 'yan daba, suka zama masu zaman kashe wando da masu shaye-shaye, to gobe kiyama aka tsaye da shi bai yi wa Allah ibadar da ake nema ta iyali ba. Haka uwar gida a gidan mijinta, ita ma sai annabi sai kama sunanta, yace wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace a gidan mijinta ita ma mai mulki ce, Allah ya bata amana ta gidan mijin. Amana ta farko ita ce amanar mijin. Ba za ta yadda ta sadu da wani ɗa namiji ba, ba za ta yadda ta haɗa jiki da wani ɗa namiji ba, ba za ta yadda ta yi hira da wani ɗa namiji ba in ba da tsari na shari'a ba, ko ɗan uwanta ko muharraminta ko wata larura na wani abu da ya jawo dole sai an yi wannan. To in babu wannan ba za ta yi ba. Sannan ba za ta ɓoye cikin wani gida ta kai wani gida ba, ba za ta gurɓata musu nasaba ta iyayensu da kakanninsu ba. Sannan kuma gidan ba za ta yi almubazzaranci ba, abinda aka kawo na abinci ta dinga ɗiba tana kyauta, tana almubazzaranci ko tana siyarwa. A nan annabi alaihi salam ya nuna mana cewa idan mace a gida za ta ɗebi abincin miji ta yi sadaka da shi, to shi za a ba shi ladan sadaka, in dai ba izininsa ba saninsa, ita kuma za a rubuta mata zunubin sata. Kaga gidan yana ƙarƙashinta. Sannan duk abin da yake gudana a gida, in ta yi shiru ta yi dungu ba ta ga mai gida an ɗau mataki ba, ta ci amana. Nauyin da Allah ya ɗora mata ba ta yi ba, wannan ibada take kanta ta gidan miji ba ta sauke ba. Sannan tarbiyyar yara, idan ta bar suka koyi a share a share, ta bar suka koyi gulmace gulmace, ta bar suka koyi ƙiuya, shi ma ba ta sauke ibada ba. Idan garin Allah ya waye, yara za su fi makaranta, idan ta zauna wurdi ko karatun alkur'ani, yaran nan kullum su je makaranta a latti, to ba ta yi aikin da Allah ya ɗora mata ba. Ba wurdi ake nema a gurinta ba lokacin ko karatun ƙur'ani, ta ba wa 'ya'yanta abinci, ta kintsa su, ta sa musu kaya, ta koya musu himma, ta tattara musu littafansu, ta ƙara musu nasiha, su tafi makaranta a kan lokaci ba ta sun bata lokaci ba. Wannan shi Allah yake nema a kanta, ita ce ibadatul huwiyya. Sannan sai wato mutum a dukiyar ubangidansa, duk wanda aka ɗauke shi aiki yana wa ubangidansa aiki, shine wal khadimu fi mali sayyidihi ra'in, a wata riwaya kuma wal waladu fi mali abihi ra'in. Idan ɗa ne aka danƙa ragamar dukiyar mahaifinsa a hannunsa, to ba baitul mali ba ce ya abin da ya ga dama ya raɗi kuɗi ya kashe, a'a, sai gobe kiyama Allah ya tambaye shi akan dukiyar mahaifinsa da aka ɗora shi, ya alkinta ta, ya adana ta, ya taimaka dukiyar ta bunƙasa ko kwargargaza ta yi. Idan yaro ne a dukiyar ubangidansa, shi ma haka amana aka bashi, za a tambaye shi. A wannan lokacin shi ubangidan da ya bashi dukiyar kaga shine imam. Idan ya zaunar da shi ya bashi dukiya, ba a ƙayyade abin da za a bashi ba, ba a faɗi lokacin da za a yaye shi ba, ba a dinga bashi abin da zai taimake shi a kowane lokaci ya ɗauki nauyinsa ba, har ya ƙuntata yake ɗan ɗiban wani abu ya ƙara, to wancan shugaban shine ya haddasa lalacewarsa. Kaga dukiyarsa ta karye, ya kuma lalata ɗaya daga cikin wato ginin tubalin ginin al'umma, ya zama sanadin wargajewa al'umma da shi da shi gabaki ɗaya.
Sun zama azzalumai. Sai a ta Imamu na Malik ya ce da ahum yantaqimu Allahu min zalimin li zalimin sun bayan taqimu min kilaihima. Ubangiji kuma ya tara shi kama su gabaki ɗaya, ƙarshen ba a yi sa'a ba ya haɗa su a wuta. To wannan shi ma sai an kiyaye. Haka mai ilimi, idan Allah ya baka ilimi, shi ma ibada ce a ciki, sai ka faɗi gaskiya, kuma sai ka fitar da amana ta sani. Abinda ka san ba haka yake ba, sai kai bayani. Abinda ka san yana da fuskoki, aka tambaye ka, za ka yi bayani. Abinda ifa zama mai rinjaye, dole kai wa mutane bayani. Ko da kai ba haka ranka yake so ba, sai ka fitar da amana ta ilimi. Sannan ba za ka kuma guji zuciyar mutane ba dan su zauna da kai lafiya, su ce kai wane na kirki ne, kuma kana ganin abin da ba daidai ba ka ja bakin kai shiru. To an kai haka, baka biya buƙatar ilimin da ake nema a gurinka ba. Dole sai ka tsaya tsayin daka ka faɗi gaskiya, sannan wato a same ka da ikhlasi, tsakaninka da Allah kake, suna same ka da ware tsantseni, mutum yana da tsantseni a cikin abinsa, sannan a same shi da istiƙama. To wannan ita ake nema a gurin mai ilimi. Abu Hazim ya taɓa zuwa a zamanin daular Bani Umayya, ya je Ka'aba. Shi Abu Hazim ɗin nan wato jirgawa yake, kafarsa ɗaya shanyayya ce, hannunsa ɗaya shanyayye ne, yana tafiya yana jirgai jirgai haka, sannan idansa ɗaya kuma ya liƙe, saboda haka da ido ɗaya yake. Amma da izo, halifar duniya na musulmi gaba ɗaya ya yi ɗawafi, ya zauna, an sama karaga mulki irin na da na isa, ana kewaye da Abu Hazim ya shigo jirgai jirgai jirgai, yana zuwa sai khalifa isa tashi daga kan wannan shimfiɗar tasa, sai koma gefe ɗaya, sai ba Abu Hazim ya ce zauna. Sai zauna. Sai ce khalifa, ina gaya maka ka ji tsoron Allah akan haramin Maka da Madina. Duk abin da zaka ga guraren nan ka inganta su da tsaftar su da yalwata su, ka tabbatar ka yi. Sai ce algafar ta malam, an yi yadda zan yi. Sai ce khalifa, ka kula da iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya aiko, ba irin wahalar da bai sha ba addini ya tsaya, kai ka zo ka samu, to ka kula da iyalin gidan manzan Allah sallama. Ya ce Allah da zan kula. Sai shi ka kula da 'ya'yan muhajiruna da ansaru, sahabbai, su suka mara annabi alaihi baya, suka bi shi dukkan inda za su. Mutane suka yi ta yaƙe-yaƙe. Ina tsammanin shekara ta 3 ta hijira sai da suka fafata yaƙi 19 a cikin shekara ɗaya. Yace iyayensu ne suka tsaya, addinin ya tsaya har kai ka zama khalifa. Sai cin Allah da zan kula da su. Sai ce to sai kuma shakun da muka kula da wannan al'umma gaba ɗaya, gaba ɗayanta ka kula da ita, domin al'umma annabi Charles yana ƙaunarta. Gobe kiyama in baka yi daidai ba, shi zai shigar da ƙarar ka wurin Allah nema mata haƙƙi. Sai ce masa zan yi. Sai ce kai ko me zan maka? Yace ni sai dai Allah. Shi da kansa ya ce hazihi hiyal iffa. Haka ya kamata malamai su zama. Hazihi hiyal iffa, wannan kamewa kenan. Ai shi yasa da ya ganshin ko ga ya sauka daga kan kujerar ya bar masa, ya san ba zuciya zai je gaya masa ba, san zuciya gaskiya zai gaya mara. Ibn Shihab Zuhuri yana zaune a fadar Suleiman ibn Abdul Malik, sai aka zo aka karanta wallazi tawalla kibrahu, cewa ake nufi wannan ya zo ba faɗa ya faɗi fadancinsa, wannan malam faɗa ya zo ya fadancinsa, duk ana ta. Sai aka zo Ibn Shihab Zuhri sai ce ai Mustafa ake nufi. Sai khalifa ce ƙarya kake, zauna. Sai miƙe nuna khalifa da ɗan yatsa ce ka kiyaye ni, ka fitar daga idona. Ya ce ina tabbatar maka khalifa, ko daga saman bakwai Allah ya wahayi ya halitta ai ƙarya ba zan ba, balle na san a gurin Allah haramci. Ya jikin khalifa ya kama rawa kar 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 kar, sake ka yafe ni na tuba. Ce na gaya maka ko daga saman bakwai Allah ya wahayi ya halitta ƙarya ba zan taɓa, balle na san ya hana. Yana zaune sai wani da ya shigo ce khalifa ka yi sa'a, tun da Allah baka khalifanci shugaban musulmi, ai dan aljan ne kai. Sai ce da khalifa falan ɗaya da khalifa annabi wanne ya fi wani?
Ya ce halifa annabi, ce Allah ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, me ya faɗa? Ya ce shi la tattabi il hawa, kakka bi son zuciya, wannan zai kai ka ibaro. Kai halifa ne kurin, wancan ku halifa ne annabi, amma ga abin da aka gaya masa. Wannan ita ce ibadatul huwiya, malami abin da ke kasa faɗi gaskiya. To sai alƙada, alƙalanci, shi ma matsayi ne, duk wanda Allah ba shi haka. Ni'mal wazifatu alqada li alihi wazifatul ashrafi wal afadili. Shugabanci ne shugaban manya. Shi alƙalanci duk wanda yake yin sa in ya hau wato kujerar manzon Allah sallama ya hau ne kawai, shi ke wakilta. Shi sa a ƙa'idar shari'ar musulunci ba a biyan alƙali a ci an yanka masa albashi an biya shi, a duk abin da aka bashi wani reriya ne kawai, girmamawa ce. Shi a ƙa'idar aikinsa ya fi gaban a biya shi albashi, ya fi gaban a biya shi albashi abin da ike kai, domin hukunci kawai zai yi, shi kaɗai ne zai riƙe duniya. Idan alƙalai ba su yi abin da ake nema ba, to abu ya lalace. Na jin ai ko masu karin maganar zamani ta Turawa ma suna ce judiciary is the last hope of any country. Haka suka ce, judiciary is the last hope of any country. Kowace ƙasa judiciary ne ƙarshen burinsu, in wannan ya rushe ƙasar ta mutu. So za su tsaya su taka kowa birki, su ba ruwansu da wane kowa ne, kawai gaskiya suke tsayawa. Idan aka zo gabansu ba sa kallon wane kowa ne, kawai gaskiya nan za su duba kurin. To wannan ibadar da ake nema gurin alkali kenan, ba ruwansa da kowa sai gaskiya kurin, ita kawai za a yanki. Abu Yusuf a lokacin da ya to aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Koyarwa da kuma alhakokinsa. Wani yake rubuto takarda yake cewa dangane da tafiyar da ake a rayuwa ta yanzu, aka ce wannan akarmakallahu ne, wato malamin arabiya a makarantar salamiya ko a makarantar boko, to sai a dinga ganin shi a rene-rene haka, kuma an ɗauke shi kamar matsiyaci a gefe. To shine ce hakan yake ko kuwa ya za a yi wannan lamarin?
Wato akwai Malik Babikir, wani psychologist ne, a wani littafi nasu da ke kinsa The Dilemma of the Muslim Psychologist, a ciki yana faɗa cewa wai the subject Christ in a Muslim country, sai ironically, is Islamic studies. Subject ɗin da yake kuka yana neman taimako, abin mamaki shine koyar da addinin musulunci a ƙasar musulmi. Ba wani abu ne ja haka bai ce tasirin 'yan mulkin mallaka kawai. Shi wanda yake koya larabci ko addinin musulunci, ya ce a gurin mutanen zamani suna kiransa unstandard kuma uncultured. Ba wani waye ba ne su ko wanda ya koyi geography, ya koyi abu, ya koyi morphology da wane ne, to wannan shi ne ya koyi wanda suke kinsa sophisticated subjects. Sharrin 'yan mulkin mallaka shi ya haifar da wannan, kuma sun yi ta dasa mu a cikin abubuwa duk da shan ya kama mu. Ba iya wannan ba ne kawai. Yau duk abin da ya shafi sha'anin addinin musulunci, duk inda musulmi suke, in Allah ya yarda, wato shine koma baya, ba sa karɓarsa da ƙarfi. In wani abu ne ya shafi musulunci, sai ga sai dai a ɗan taɓa shi a yi masa shan fate-fate. In wani abu mutum zai ba da gudunmawa, sai ya gama harkokinsa na rayuwa, idan yana da ɗan ragowar lokaci su ne ba addini. Komai ne namu ya zama haka muke kawai. Amma zamanin annabi sun da tabi'una tabi'u tabi'ina, har kansu Shehu Usmanu rahimahullah, ai musulunci duk abin da ya taso masa Ba ba ku ake ba, kowa shi ke kawo nasa tafi ji. Duk yaƙe-yaƙen da musulunci ya yi, kowane janar na soja ba biyan sa albashi ake ba, shine yake tanadin abincinsa da makamansa da abin hawansa da komai a tafi, kowa shi ke wannan. Amma ba musulunci ne ke bayarwa ba, musulmi ne suke bayarwa. Amma yanzu kaga komai ya tafi, ko sha'anin addini aka zo ake mata su ga mutum ga bashi kuɗi ba, shi ke sai fara zage-zage, sai koma baya, sai abin nan. Makarantar ne aka ce ta islamiyya da za a ce a kawo yan su yan kuɗaɗe a raba, a ce ga su an kawo a ba wani mutum ya wannan, in ba isa sai ga kullu kabirin zalimun ta fito. Sai ga wani sama faɗi, sai a fara rigima, shi sai rigima ana doke-doke akan ɗan abin da bai taka kara karya ba. Dashe ne aka yi mana ko wani cushe aka yi ya kama mu a komai haka muke. Kuma harkar sha'anin addini da za a wayi gari a ce ku zauna aji ɗaya da mutum tun daga firamare har university, kai ne kake musu na ɗaya a kowane subject, shi kuma shi ne tukushirin aji, shi ne yake zuwa na ƙarshe. Amma duk ran da ka fito ka ce za ka yi sha'anin addinin musulunci, to daga ran nan zai daina ganin ka wayayye mai ilimi, sai ga wani kidahumi balidi wanda bai san komai ba. Wannan shine abin da ake ce kai haka ake. Akwai shekarar da bana manta, kamar shekara 3 da suka wuce, muna zaga ƙananan hukumomi daga hukumar shari'a, ana tattaunawa saboda musabaka ta ƙur'ani da kowace ƙaramar hukuma a fitar mata timetable a gaya musu ga abin da ya kamata su yi. Da muka zo Fage local government nan za mu shiga, ba ma'aikatan gurin ba ne, a bakin hanya wani zai wuce kasuwa, da ya ga motan nan gallele sai ya tsaya ce wannan mota aka sai wa alƙur'ani Allah ya isa. Saboda an cusa masa wata manufa da dafi cewa bai kamata a yi haka ba. To haka ake ta tafiya. To wannan dafi ne na 'yan mulkin mallaka ya zo ya samu mutane ake samu kai a cikin irin waɗannan abubuwa. Saboda haka sai dai haƙuri, watakila in an ci gaba, watakila masu zuwa nan gaba in an yi ƙoƙari watakila a sauke su daga irin wayannan ba. Amma abin yanzu yana da faɗin gaske. Ko yanzu mulkin da ake a Kano, ai za ka ji kullum an shiga kawai da ana sukan malamai, can gwamnati ta malamai ce, ai kaza kaza kaza, ana ganin ba su dace ba. Amma kuma inda suke cikin gwamnatin mafi yawan su duk wani kogaggen dan boko su suka koya masa karatun daga ya jami'a ya fito. Yanzu dukkaninmu nan ba wanda yake ganin mu malaman jami'a ne. Duk karatun da kake mu muka yi shi, mu muke koya maka. Mu ko muka je muka yi karatun da muka fita, in aka zo yin wani abu ko me rigima ta taso, ta ce in kana ganin za ka janye muku, zo ka ɗauko certificate ɗinmu, duk ba irin na sauran ba ne. Don ba mai kora a jami'a kowa san certificate ɗinsa ba ordinary certificate ba ne. Amma sai ka ga wajen kawai dan an ce ana harka addinin musulunci shikenan wai kidahumai sun shigo ba su dace su yi gwamnati ba. Wanda yake ce su suka koya masa ya fito yake, kuma in yana so ya ƙara ci gaba gurin su zai koma su sake koya masa, in suka ce ya iya sannan ya zo a promoting din sa. Amma kawai dan bature ya koya mutane wani abu ya wanke musu ƙwaƙwalwa sai ya ce malamai ne ba su san komai ba. An zo an tara malamai suna abin da bai kamata ba, kuma duk abin da suke din baka, duk abin da ka zo ka har hada ka ɗauko duk abin da ake da shi na da da wanda suka zo suka hau kai, in ka zo ka saka su a lissafi, a cibimin ɗin da suka samu ba zai kwatantu ba, ba zai kwatantu ba. Ba na mantawa akwai mutum ɗaya ya shigo ofis ɗinmu, mu uku da ni da Malam Haya da shi shine Malam Ibrahim Mu'azzam mai Bushra, wanda yanzu yake commander general na Hizba. Tun zamanin wancan mulkin daga shigowa muka zauna aka tattauna, sai aka ɗauko biro muka ce ya sakatare. Ina tsammanin abin da ya rubuta bai kai su tsira uku ba, amma har inda ake yau a mulkin da ake tafiya ba a gama abin da yake tsira ukun nan ba. Ni na san wannan, har yau ba a iya fita daga tsira ukun da ya rubuta ba. Amma duk da wannan a gurin mutane kidahumai ne kawai, saboda bature haka ya zo ya nuna cewa haka ake so a yi, saboda ya cin mana ya lusa mana addinin, domin idan addinin nan yana nan a tsakaninmu to ba ran da za su cuce mu.
Amma aka zare shi, aka bar mana shi ba shi da laka, aka bar shi ba shi da ruhi, to shikenan babu abin da za ku yi, sai ku zama bayi, sai inda aka so a juya ku shikenan ku zama irin wanda ake cewa ɗin nan na wata karin magana Hausa, wai wani aka ce da shi baka da lafiya, ya ce lafiya ta kar, aka ce baka da lafiya, kai ce to ba ni da lafiya. Aka yi aka ce kai ka mutu, ya ce ai gashi na magana, aka ce ka mutu mu ne, ce to shikenan na mutu. To haka fa muka dawo yanzu. Eh, sai dai Allah ya sauke. Ilimi dai shi zai fidda mu daga irin wannan abubuwan. Aka yi ilimi sosai, ana ta karatun Allah da za a fita daga cikin wannan kangin da yardar Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni dai ina taya malam addu'a tsakanina da Allah, ina son malam Allah ya bashi dama, ya bashi lafiya. Wannan karatu a mai mana da shi a littafi guda, Allah ya bashi wannan damar, Allah ya karfafe shi saboda albarka annabi, Allah ya ƙara masa, haskaka masa. Har malam, ya halatta idan za a yi wasanni a ƙasa a roƙi Allah akan a yi nasara? Salamu alaikum.
To sannan ai wasa ne kawai, ya danganta ga mutane da yadda suka ɗauki abin. Kuma wanda ya ɗauki abin da girma da muhimmanci, ba abin da za ka gaya masa ma ya saurare ka. Saboda haka kowa dai ya zaɓi abin da yake ganin shine daidai, zai bashi mafita gobe alkiyama. Eh, amma tsafe-tsafe dai bai kamata ba. Dan za a yi wasanni a ce za a yi tsafe-tsafe dan a yi nasara, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wannan an yi tsafi to an saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan shi kuma alkur'ani a ce shi za a ɗauka a karanta, shi ma ba daidai ba ne, domin littafin bil haƙƙi anzalnahu wa bil haqqi nazala, ba da wasa aka saukar da shi ba. Allah ce law aradna an nattakhidha lahawan latakhadnahu min ladunna walla qazo bil haqqi alal batil fa yadmaguhu fa iza huwa zahiq. Saboda da Allah yana son wasa ce da shi zai aiko da annabin wasa, ai wahayi, ai komai, a daure wasa gindi, amma ba haka yake nufi ba. Saboda haka idan mutane za su yi kayansu suna ganin badangarci ne su yi, amma kar su shigar da lamarin da Allah ya saukar na wani abu sai za su kashi a cikin wannan. To wannan sai ya ja mutane fushin Allah subhanahu wataala. Za su ɗauke shi kawai harka ce ta duniya, za je su yi ta ta nishaɗi. To wannan ba zai zama yana da illa da zai taɓa wato imani ba. Amma aka haɗa shi da imanin, aka cuɗa masa wani abu ya taɓa abin da Allah ke ganin girma, aka sa na ba cikin, sai zama ba daidai ba. To wannan shine kawai ni abin da zan iya cewa. Sai dai kawai dai nasiha ta ni da irin wannan abun za a yi da Allah dinga kiyayewa, kada ya zama ana yawan dukan mutane a ƙasar su, saboda ana wani abu a ce sai an daki mutum a kore shi nan a yi masa wannan. Ko da wani abu biyo an ce ka abu, in ya biyo sai a ce masa ya koma. To yanzu zai taurin kai ne wannan, to a iya hukunta shi dan zai saba nizami. Amma dai a ce koma, ko ya ruɗe ya shiga gurin da ba a so, daga kallon mutumin da kace kuma ya ruɗe ya wani guri, ka san ya ruɗaɗɗe ne, nutsar da shi ka fito da shi, kama ba kar ka bi shi ka dinga duka. Dan uwanka ne, irin ka ne, kuma ubangiji zai maka hisabi gobe alkiyama. Tunda mun ga Annabi alaihi ya kasa dukan baiwa da aswaki, ya ce saboda gudun gobe alkiyama akwai kisasi. Wannan shi ya kamata mu kula. Ya saboda kan zo dai ina jan hankalin mutane a kula da lokacin sallah, kada wasan nan ya ɗauke wa mutane kai a lokacin sallah, banda a share a share, banda zage zage, banda an taso a yi wa mutane ma dawakin gobara. Wannan duk ba a haka. Masu hankali za su yi abu, za su yi shi ne tsaf a nitse, haka ransu yake so. Sun yi kayan sun fito, ba sai sun cutatar da kowa ba. Tun za haka ba wanda zai ce soki mutum ya je abin da ya yi masa. In yana ganin yana da tawili da hujjarsa ta yin wannan abin, shikenan. Ko yana ganin abu ne ba haram ba, amma dai zai taba masa, zai shiga cikin min husn islamil mar'i, kuma ya zaɓe wannan, sai ka ƙyale shi. Amma kai ya taba mutuncin waɗansu, kai ya taba rawukan waɗansu da lafiyar waɗansu da dukiyar waɗansu. Wannan kawai shine abin da za a ja hankali a kai. Assalamu alaikum. Ko da yake ya ce wai yana maganar wannan abin da ake zama littafi, to akwai wani bawan Allah da yake Allah shi ba abin da bai iya ba. Wani bawan Allah yana nan yanzu, shi duk lakcocin da aka kawai ke ta rubuta su, yana ta rubuta su.
Yana da lokaci, Allah ya taimake shi, sai ya ɗauka nan da nan ya rubuce, ya sai kwamfutar sa ya ɗau mai aiki, da ya gama ya miƙa masa, ya sai printing ɗinsa. Wanda yanzu ina tsammanin ya yi littafi ya fi 19 a ɗan ƙanƙanin lokacin. Ina jin a 'yan kwanakin nan ma na jin ya yi wajen guda huɗu, kuma kusan duk mako yana iya kamar littafi biyu ko uku. So da haka tunda Allah ya ka irin wannan, kaga sai ci gaba da yi, wata rana sai ga Allah ya kaddara an buga su kuma. Dama abin da aka rubuta shi ke tabbata. Kuma ƙasar mu ƙasa ce wata iri wadda kusan nutsuwa ta kan mana ƙaranci. Wato masu ilimi in an same su, ba fa ina nufin ni ba, eh, dan ba ni ba mai ilimi ba ne, dan gowa san aka gaskiya ne. Amma a duniya masu ilimi akan bari in mutum yana da ilimi, in ya kai shekara 40, to sai a daina saka cikin harkokin mutane, sai a ba shi dama don yi rubutu. Abin duk da isa ne isa shi a ɗau alƙalami ya tumbuɗinsa a littafi, saboda wa'yanda suke raye da wanda za su zo nan gaba za su ƙaru da wannan. Amma in suka yi ta exhausting ɗinsa a yanzu aka cikalar da shi, to an cuci na baya. Ba abin da zai iya barwa mutane su samu nan gaba wanda zai warware musu matsala. Wannan ku abin, wato in aka samu kaifi da basira, ba ƙaramin abu yake yi ba. In sai Imam Malik rahimahullah, sai Imam Shafi'i da sauran duk manya da suka wuce, sai Imam Bukhari, da ba a ba su dama sun yi rubutu ba, da ban ba mu da komai. Amma yanzu musulmi muna da taska, taska ta ilimi wadda duk duniya ba mai taska irin tamu. Komai ka sani na rayuwa ba abin da ba su yi magana a kansa ba. Harkar likita sun magana, tattalin arziki, tarihi ne, kimiyyar siyasa, komai sun yi, fiqihu, tafsiri, science na hadisi, science na fiqihu, ga su nan iri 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 iri, an yi tafe ɗibga ɗibga. A sa akwai malami ɗaya wanda wai tafsirin Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi sai da ya mujalladi 600, mujalladi 600 ya rubuta. To inda ba a ba su lokaci ba, ba za su iya ba. To lokaci akan bayar ga mutum isasshe, amma yanzu wani abin za a yi taro, za a yi kiranka, in ka je gurin taron sai ka yi awa 4 a zaune, ana ta biki, ana ta biki, wanda zai gabatar yana ta ɗan ma'abba, yana ta kaza, yana ta kaza, yana ta kaza, shikenan ai ta cin lokaci. Wani abin sai ku yi awa 5. To ga wannan bayan da za a yi masu irin wayannan su iya samun damar su wani abu. A gani, saboda haka rayuwar take buƙatar tsari. Kuma yanzu da mutum ya zo ka shiga labarare ka fara karatu ko ka fara rubuta wani abu, fikira tana zuwa, an wani aka ce an yi sallama, inda za a ce ya shiga labarare ne sai dinga fushi yana zage-zage, ya girman kai ya kama shi, yanzu ya kasaita baya sauraron jama'a. To rubutu ko mutum ke, ko in kana karatu ko na abu, sallama irin wannan a shari'a ba a yi mai karatu, saboda kada fikira take kai ta yanki. In aka zo da janaza aka ajiye a gaban ku kuna karatu, kamar yanzu ɗin nan da muke wannan, da za a zo ajiye janaza nan, in muka ajiye muka yi sallar janaza mun yi wa Allah laifi, saboda ya fi son ilimin da shi addinin yake tsayuwa. To da ka ba ruwanmu da irin wayannan abubuwan kurin kara zuba, shi yasa ake asara masu ilimi a ƙasan nan, labta labta fal ciki duk ƙasa ce take cinyewa, har tafi da ilimin su ba ruwan kowa. To saboda haka wannan dai an yi sa'a yana rubutawa, in Allah ba da sa'a shikenan sai a samu a yi wannan. Yanzu ya ayyuhal ladzina amanu da ne lecture akan ta guda 89 ɗin nan, da aka ce za a yi transcribing ɗinsa a rubuta, da aka zo ana rubuta ana bayani, ina duba ana chat wuri kaza a gyara kaza, sai aka ajiye chat gobe a dawo. Irin rayuwarmu ta ƙasar nan ta maguzawa da ta dinga ɗaukowa, ran da muka dawo da aka duba takardar sai muka shekara 7. Daga gobe sai da aka shekara 7 sannan muka nutsu muka gane an aje abu. To yaushe ina za a ina wata nasara za ta fi da irin wayannan abubuwan?
Abinda bai taka kara kai sai a ce sai an ganka a ciki, sai an yi kaza kaza. Kai kuma ga wani nauyi da yake kanka, za ka yi al'ummar hidima, a bata gudunmawa wacce za ta zo nan gaba ta tadda wani abu wani wato jinjina wanda zai mata amfani. Saboda haka abu ne da sai an wannan sosai ƙwarai da aniya. Allah zai taimake mu da ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Ya?
Assalamu alaikum. Ta'ala da ya ba wa jama'a dama, hasbunallahu wa ni'mal wakilin da aka faɗa rana ya cewa aikata ko a karanta an kammala kuma hamma an wuce. Don mala ya ce 1,100,400 yan kai, da 800 da yan kai. Yanzu mun samu 2,852,300. Saboda haka yanzu zan miƙa abin magana wajen malam domin ya yi mana bayanin kuma abin da za mu karanta.
Wana ga Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan addu'a da aka yi kuma ya sa ya dasa a ciki, wadda kuma za mu faɗa nan gaba Allah ya ba mu ikon yi, kuma Allah ya mana baiwa da ya karɓi abin kuma ya yarda da shi. In an gama wadda za a sake yi na hawa na uku, shi ma Allah ya ba mu ikon yi kuma ya mana baiwa ya karɓi abin da aka yi kuma ya yarda da shi. Amma kafin na faɗa abin, ina so in ja hankali, wato abubuwan namu ne sun zama waɗansu iri. Yanzu firansifal ya maganganun abubuwan da sukan yi a makaranta, to sai ya yi ƙoƙari kuma ya hattara, kuma jama'a ya ƙoƙari. Domin yanzu wannan da ya faɗa ma a sa'a ba ya buɗe hanya, jama'a za ta dinga shiga makarantarsa, kowa zai ya dangane ya ce masa kuma shi ma a yi masa. Shi yasa da yawa mutanen mu in ka faɗi abin alheri ana yi, to kuma sai ya ƙare. Dan na taɓa yin jawabi a rediyo, na faɗi mutane iri takwas da Ƙur'ani ya ce a ba zakka. Sai aka fara biyo ni gida cewa ni ina daga cikin takwas. Na ce ai masu kuɗin unguwarku na faɗa, in sun gane wannan siffar taka su baka, ba ni aka ce in baka ba. Ka gani? Masu kuɗin unguwarku nake faɗawa. Dan suka duba siffofin suka ka cika sai su baka, amma ni iyakaci na kenan, ba za ka biyo ni ka ce in baka kuma zakka ba, tunda ba ni da ita. To wannan shine matsalar mutanenmu. In ka faɗa abubuwa yanzu akwai wanda suke ta taimakon marayu, da suka shiga rediyo suka faɗa suna taimakon marayu, suna kaza suna kaza, akwai wajen maraya 300 a ƙarƙashin su, wajen cin su da shan su da makarantar su. Maimakon wani zai ɗauko ko da naira 10 ci ni ma ga tagon malam wa ya za a zo mu ku sake sa mana nama marayun kuma, ko kuma mutum ya zo ce shi ma taimako ki su masa. Sai ga mutum mai shekara 70 a ƙasar nan sai zo ce shi maraya ne. Ko ina ake maraya babba? Sai yaron da bai balaga ba shine maraya. Kaga tsohuwa mai shekara 70 fiye da gida ce marayi ne, ya ce yawan maraicin shi ya fi miki alheri, amma bai yake tana da rai kaya za ta zame miki kuma. To irin wayannan abubuwan za ka ga ana te ga ƙananan marayu da za a taimaka daga faɗai yadda ake maimakon kowa ya kawo taimako, sai kuma kowa ya wanko rigar sai to yana shirye-shirye, ya zai ce shi ma a masa kaza kaza, ai ban je gidan kowa ba, gidan ka ce gida na tsautsayi ya faɗa wa kai. Shine saboda haka wannan sai an yi hattara da irin yadda mutanenmu suka juye, suka ba sa kallon abu da idan basira ko kankani. Saboda haka Allah zai taimake mu ya warware mana, ya ba mu basira da fahimta, mu gane yadda rayuwa take. To abin da za a yi yanzu shine la haula wala quwwata illa billahi al-aliyil azimi. Ita ma dai 1,100,800 ɗin nan ake so a yi, amma ita ba duk ɗari ba sai an yi salati ga Annabi alaihi salam ba, kowace a ci gaba da yi kawai. Amma ana yin salati yanzu a fara, mutum zai tsaya zai shiga wata harkarsa ya rufe da salatin Annabi alaihi salam. Muna fatan Allah ya sa mu fara a sa'a, muna fatan Allah ya karɓa, muna fatan Allah ya sa ya dasa. Wannan musifu da suka mamaye mu suke gigita mu, muna fatan Allah ya mana maganin sai share mana su, ya zaunar da mu lafiya, da talakawa da shugabanni gabaki ɗayan mu. Allah ya sa mu cikin wato kariyarsa, kuma Allah ya mana jagora, kare banmu da tunaninmu, kai banmu da hankalinmu, ya zama na Allah shi ke mana jagora baki ɗayan mu. Ruɗewa da take cikin ƙasar nan, muna fatan Allah ya mana maganin ta, ba mu nutsuwa, ƙasar ta dawo cikin hayyacinta, abin da aka yi ta fama da shi ya zama sai dai a ɗorar a ce da an taɓa yi. Assalamu alaikum.
Wani malam Murtala shi ma ya aiko yake cewa mai addu'a Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa auren da zai yi ya zama mai albarka mai amfani, kuma a samu zuriya ɗayi ba. Ko wani malam Mahmud Inusa shi ma fage Yake cewa a mai addu'a shi ma Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa auren da zai zama mai albarka, mai amfani. Da muke addu'a nan wurin, Allah ka tara mu a darar salamu, Allah ka yafe kurakuran mu, sai addu'a.